Salamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. In wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci. A yau ne muka kawo muku wani sabon labari. Labarin nan shine wani abu mai ban al'ajabi wanda muke ta mamaki. Mun ga Ali Nuhu a Kogi State har ya zama gwamna Alhaji Yahaya Bello. Gwamna Alhaji Yahaya Bello ya shirya wannan shiri ne har Ali Nuhu ya hau kan wannan shiri saboda jama'arsa, mai fito a wani shiri na wasan kwaikwayo wanda yake shi ne fito a matsayin gwamna Yahaya Bello. Gwamna Yahaya Bello ya yi ayyuka na ban mamaki a jiharsa ta Kogi State, kuma ya kyautata wa jama'a, ya yi abubuwa na ban mamaki, kuma muna mashi fatan alheri. Allah ya saka mashi alheri, Allah kuma ya taya shi riƙo. Gwamna Yahaya Aminu ɗan APC ne wanda yake ya yi gwagwarmaya a wannan takara nashi, kuma har Allah ya bashi ya zama wani abu. To shine Allah ya sa kuma yanzu gashi kawai sai muka hangi Alhaji Ali Nuhu ya zama gwamna Yahaya Bello, har ya zauna a gidan gwamnati akan dukkan yin wani shiri. Wani shiri ne wanda shi Alhaji Yahaya Bello shi ya shirya wannan fim, wanda yake yana so ya gamsar da mutanen shi, mabiyan shi da kuma sauran al'umma gaba ɗaya na Kogi State. Mun ga wannan al'amari, to masha Allah, in ji wannan bayani da muka zo muku da shi. A huta lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Labaran duniya. Shugaba Muhammadu Buhari zai tafi ƙasar Amurka ranar Lahadi domin halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York. Sanarwa da fadar shugaban ta fitar da cewa ta a ranar Talata 14 ga watan Satumba za a buɗe taron karo na 76, wanda zai mayar da hankali kan tafarkin dogara a nomar karo da sake gini mai ɗorewa da girmamawa haƙƙin ɗan adam da kuma yadda za a raya Majalisar Ɗinkin Duniya. A ranar Juma'a, Shugaba Buhari zai gabatar da jawabi a zauren majalisar, sannan zai karɓi wasu shugabannin ƙasashe da hukumomi, ciki gaba ɗaya ƙasashen duniya. Daga cikin tawagar da za su masa rakiya akwai ministan harkokin waje Kofi Inuwa da ministan shari'a Abubakar Malami da kuma ƙaramin minista Huɗa Shawil Gizo. Sanarwa ta ce sai a ranar Lahadi 26 ga watan Satumba za a saki shugaban zai dawo Najeriya.